Na zana shi yana three effect, one, two, three. Yana magana spirituality, yana magana kan wealth, sai abu na gaba yana magana ɗaukaka cikin rayuwa kuma cikin farin ciki. Sabida ba kowa ba ne Allah yake azurta shi a irin wannan da irin wannan abu. Ku sani shi fa zanen hannu daga Allah ne. So idan muna karanta ba haka ya nuna cewa mun san gaibu ba. No, ilimi ne ta yanda ake zuwa a karanta a koya, ba kamar da yake kamar sauran ilimummuka. Iyakaci ku ce shi yana da alaƙa da fannin duba, to shi wannan baya daga cikin fannin duba. Kun gane? Ba za ku kira shi duba kai tsaye ba, dalili saboda shi karantar shi ake, ba wai ilimi ne da ke da alaƙa da bokanci da sai dai ka gada ba, ko kuma a haɗa aiki da aljanu da wasu abubuwa makamantan wannan ba. A'a, shi wannan littattafai ne, aji ne, makarantu ne za ka samu ana karantarwa. Sai dai mu da yake mu a nan babu irin waɗannan makarantun, shi yasa sai muke ma abin kallon wani kamar sabon abu ko kuma kamar wani abu dai.